Assalamu alaikum jama'a. Sunana Yakubu Bala Yakubu kamar yadda kuka sani. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha tamu mai suna Yakubu Data. A yau sabon bidiyon mu kuma zai nuna muku wani muhimmin sirri, ko kuma in ce wasu muhimman sirrika da ya kamata a ce duk wani mai amfani da wato ainihin WhatsApp ya san su kuma yana amfani da su. Amma kafin bidiyon namu ya ci gaba, muna masu ba ku haƙurin kasancewa wato ainihin ba ma kawo muku bidiyoyi wato akai-akai. Hakan ya faru ne sakamakon wasu matsaloli, amma insha Allahu yanzu mun gyara. Insha Allahu za mu ci gaba da kawo muku bidiyoyi kamar yadda muka saba. To sannan idan wannan shine farkon bidiyon ka a channel ɗin nan, za mu so a ce ka danna mana subscribe, sannan daga bisani alamar ƙararrawa za ta fito, ita ma ka taɓa ta domin ka ƙara mana ƙarfin gwiwar kawo muku bidiyoyi makamantan waɗannan. To shin me muka ce? Mun ce za mu nuna muku wato ainihin wasu muhimman sirrika da ya kamata a ce duk wani mai amfani da wato ainihin WhatsApp a ce ya san su. To misali, bari mu shiga cikin WhatsApp ɗin gadan-gadan. Wannan shine WhatsApp ɗina, ga wato ainihin Yakubu Data 2. Misali zan shiga cikin wato ainihin wannan Yakubu Data 2 ɗin. Da zarar na shiga, ga wato ainihin yanda chat ɗin ya kasance. To kun san cewar wannan kyamarar da take ɓangaren dama da ke ƙasa, ko kuma in ce da ke tsakiya, ita zan taɓa wato ainihin hotuna na su fito da kuma bidiyoyi na. To da zarar na taɓa wato ainihin wannan kyamarar, misali ga hotuna na nan sun fiffito. Misali zan je in zaɓi hoto ne, misali bari in je in zaɓi hoto. Misali ga hotuna nan, bari in je in zaɓe su. Misali kamar wannan hoton, idan ya zamana cewar zan tura wa mutum wannan hoton, to yaya zan yi? To yanda zan yi shi ne, a can sama, daga can sama ɓangaren dama, ga wani alamar wato ainihin abun rubutu, ko in ce fensir ko makamancin haka. To zan taɓa wato wannan alamar ne. Da zarar na taɓa wannan alamar ta abun rubutu, zai kawo min nan gurin. Waɗannan abubuwan ga kaloli nan, su ja, su kore, su blue, su ga dai kaloli nan dai. To misali zan zaɓi, misali ja nake so, sai in zaɓi ja, kalar ja. To misali ku sani fa cewar zan iya amfani da wato ainihin ɗan yatsa na ya zamana cewar wato ainihin ina yin rubutu. Zan iya amfani da ɗan yatsa na ya zamana cewa shi ne abin rubutu. Misali sai in amfani da ɗan yatsa na in zagaye gurin aljihun nan, daidai gurin aljihun nan, daidai gurin aljihun nan, ga wani ɗan aiki nan, bari in zagaye shi. To misali sai in amfani da ɗan yatsan. Kun ga na je, misali bari in ƙara ɗaukowa in taɓa abun. Da zarar na taɓa abun, bari in amfani da ɗan yatsa na in zagaye daidai gurin. Gani, na yi amfani da ɗan yatsa na na zagaye daidai gurin. Sannan bayan nan kuma misali ga kuma wani irin shi a ƙasa, bari in amfani da ɗan yatsa na shi ma in zagaye. Gani? Ga shi nan na yi amfani da ɗan yatsa na na zagaye. Kun ga kenan ya zamana cewar zan iya yin rubutu ta wannan hanya, ko kuma in ce ta wannan sigar. Sannan misali in ba a ja nake son shi ba, a blue nake so na zagaye, zan iya taɓa blue. Kun ga wato ainihin zagayen fensirin ya zama blue. Zan iya taɓa blue kuma in zagaye wato ainihin abin da nake so in zagaye. Kun gani? Zan iya taɓa wata kalar ma, green ko makamancin haka, ga shi nan. Kuma duk wanda na tura a haka zai ga wato ainihin hoton ya je masa. Kun ga kenan idan ya zo shi ba zai kalli saman rigar ko ƙasan rigar ko gefe, a'a, iyaka inda na zagaye nan zai ƙura. To wannan me yake nufi, ko kuma wani bayani nake masa yanda nake so ya gane. To wannan shi ne abu na farko. To sirri na biyu, misali bari mu ƙara komawa wato ainihin hoton nan, hoto dai, ko kuma in ce bari mu sake komawa wato ainihin wannan hoton kayan nan dai, shi za mu ƙara komawa. Da zarar mun koma, ga hoton rigar nan, misali mun ƙara ɗauko ta. Sannan a can sama, daga sama ɓangaren dama, wato a gaban wato ainihin wannan fensirin, ga wata alama ta T, ga T nan ta fito, T ta ABCD kenan ta fito. To wannan T ɗin ita kuma ba ta aiki sai ka taɓa wato ainihin wannan alamar ta fensirin. Misali na taɓa alamar ta fensir, na zai kawo min waɗannan abubuwan, sai in zaɓi kala. To na zaɓi kalar ja, misali na zaɓi ja, misali na riga na zaɓi ja, sai in taɓa T ɗin. To idan na taɓa T ɗin, da zarar na taɓa T ɗin zai kawo min guri cewar na yi rubutu. To misali a rubutun sai na rubuta, misali ga shi nan.
Ga shi nan. Kun gani? Na riga na rubuta. Zan iya wato ainihin taɓa shi na ja shi sama ko in ja shi ƙasa ko na ja shi gefe ko ma dai yaya nake so zan iya yi da shi. Misali, bari ku ga in ja shi sama, sannan daga sama ɓangaren hagu kuma ga delete nan ya fito, delete ya fito daga saman ɓangaren hagu, ga delete nan ya fito. Zan iya taɓa wannan delete ɗin wato ainihin na goge shi. Kun gani? Zan iya jan shi can sama misali, ko kuma bari in ƙara janyo shi ƙasa kaɗan. Misali ga shi, to misali maimakon na rubuta a nan da ƙananun rubutu, ga shi nan. Misali maimakon na rubuta a nan da ƙananun rubutu, ga shi nan. Misali zan iya ma canja masa kala, zan iya taɓa wato green in canja mishi kala, in taɓa blue in canja mishi kala. To dai bari mu bar shi a ja. To yanzu idan ka tura mutum hoto da wato ainihin wannan sunan, kawai yana sauri ya ga message ɗinka ya shiga, kun gani, ba zai karanta abin da ka wato ainihin rubuta a ƙasa ba, kawai shiga yayi. To misali, amma dai idan ka masa gwara-gwara a nan dai babu yanda za a iya shiga cikin wato ainihin hoton ba tare da ya karanta wannan ba, ga shi nan. Kun gani? Wannan shine abu na wato ainihin biyu. Sannan mu je abu na gaba. Misali bari in ƙara ɗauko shi dai wannan hoton. Misali ga shi nan yana searching, bari in ɗauko shi dai wannan hoton. Ga hoton nan. To shi ma abu na uku, wato alam emoji ɗin nan baya amfani sai ka taɓa wato ainihin wannan alamar pen ɗin. To misali bari in taɓa wannan alamar abin rubutun. Da zarar na taɓa zai kawo min wato ainihin in zaɓi kala. To daman tunda yana kalar blue, bari in taɓa wato ainihin ja ya koma kalar ja. To misali da zarar na taɓa emoji ɗin zai kawo ni nan gurin. Idan ya kawo ni nan gurin, kun ga ga su arrow nan. Misali da zarar na taɓa arrow ɗin, arrow ɗin zai fito, zan iya juya shi, in iya rage shi, in duk dai tsuke shi za ka yi da hannunka kamar dai yana hannunka haka za ka masa. To misali ni fa so nake mutum ya kalli wato ainihin wannan botirin na ƙasa da wannan botirin na ƙasa. Kun ga na ja arrow, kuma za ka iya ƙara ɗauko wannan arrow. To za ka iya, a'a, to kalli botirin nan, wannan botirin nake so mutum, gashi nan. Kun gani? Sannan kuma bayan arrow za ka iya ɗauko round wato O, ka ɗauko shi ma ka tsuke shi, za ka iya tsuke shi, wato wannan O ɗin za ka iya tsuke shi. Kun gani? Bari in tsuke shi, da hannunka za ka yi. Za ka iya tsuke shi, ka kama shi ka tsuke shi. Sannan kuma za ka iya ɗauko wato ainihin bayan O ɗin. Bari yanzu ga abin da ya ɗauke. Kun gani? Bayan O ɗin ma, misali ka tura wannan hoton, misali bayan O ɗin ma za ka iya ɗauko, bari afuwan, bari na ɗauko hoton dai still. Idan na ɗauko hoton rigar still. Bayan ka taɓa wato bayan ka zaɓi kalar bayan O ɗin, ga su square, za ka iya ɗauko shi shi ma ka rage masa girma. Bayan ka rage masa girma, ga shi nan ka rage masa girma, ka rage masa girma, za ka iya ajiye shi a nan, ka juya shi ka ajiye shi a nan, wato kana nuna wuya kenan. Ko kuma za ka iya ɗauko wani emoji ɗin, misali kamar ka ɗauko wato ainihin kamar ka ɗauko wannan alamar ta love ɗin. Misali ka ɗaura, ka ɗan ƙara mata girma ma, ka ja ta ka ƙara mata girma, ka ɗaura a kan kayan misali. To maimako ka zo nan ka nemo emojis, ka ɗauko alamar love a nan, wato ainihin a nan alamar love take, ka tura. To ka ga in mutum kawai ya taho, in mutum ya taho ya shiga wato ainihin hoton, ba zai ga wato wannan ɗan ƙaramin love ɗin ba. Ga shi nan, ga wannan ɗan ƙaramin love ɗin nan da ka tura, ga shi nan dai shi in dai aka shiga hoton ba za a gani ba. To amma kuma da zarar in dai kuma a wajen in dai aka shiga hoton kuma za a ga wannan love ɗin da ka je ka ɗaura a wannan sirrin da na nuna muku wato ainihin na WhatsApp. Sannan kuma ku sani fa shi wannan abun ba wai a wato kai iyakacin kai kaɗai ne za ka gani ba, a'a, wanda ka tura ma zai gani. Sannan in za ka ɗaura status ma za ka iya yin amfani da wato ainihin wannan emoji ɗin. Da zarar ka ɗauko hoto za ka ga abubuwan a sama, kawai sai ka je ka taɓa su. To misali abu na ƙarshe bari in nuna muku shi. Misali bari ya buɗe shi ma, bari hotunan su buɗe in nuna muku abu na ƙarshe. Abu na ƙarshe shine wato ainihin rotate. Misali ga shi nan, kun ga da zarar ka taɓa shi zai nuno maka haka. In ka ga dama to iyaka wato ainihin wuyan rigar kake so. Misali za ka iya tsuke hoton, ka tsuke shi ma ta nan, sannan ka ja shi abin sama.
Sannan kuma ka ƙara jan shi ƙasa kaɗan, ƙara jan shi sama haka. Sannan daga ƙasa ɓangaren dama ga done nan, to za ka taɓa wato ainihin wannan done ɗin ne. Da zarar ka taɓa wannan done ɗin, kun gani, shikenan, ya riga ya nuna iyaka wato ainihin wuyan rigar. In ka tura, za ku ga maimako girman rigar, kun ga iyaka wuyar kawai ya nuna. Kun gani, iyaka wuyan rigar ya riga ya nuna. Bai nuna wato ainihin rigar full ba kamar yadda take a nan, bai nuna ta ba, a iyaka wuya ya nuna. To za ka ga mutane da yawa suna shan wahala wajen su yi indicating haka. Wani sai ya je a app, a wato ainihin gallery ɗinsa, zai iya wato ainihin tsukewa, sai ya je ya yi ɗauka a gallery ɗinsa, ya tsuke shi, ya yi saving ɗinsa, sannan zai dawo WhatsApp ya ƙara turawa. A WhatsApp ma kawai za ka iya, kana zuwa kana ɗauko shi, sai ka je wannan gurin. Idan ka je wannan gurin, sai ka tsuke shi. Idan ka tsuke shi anyhow da kake so, na gallery ma akwai wani kuma app ne, application zai je ya ɗauko domin wai ya dinga tsuke hoto ya dinga turawa. Sannan za ka iya amfani da waɗannan abubuwan wato ainihin a wato ainihin bidiyo, ba iyaka hoto ba. Za ka iya amfani da waɗannan emojis ɗin na arrow, na rubutu ne, na mene ne, duk za ka iya amfani da su, amma kuma a bidiyo da na love ɗin nan da mene ne, za ku ga emojis kala kala, duk za ku iya amfani da su wato ainihin za ku iya amfani da su wato ainihin a bari in ɗauko wato ainihin wani wato ainihin wani hoto misali. Misali, bari in ɗauko wani hoto. Misali, za ku iya amfani da waɗannan emojis ɗin gaba ɗaya. Waɗannan emojis ɗin da kuke gani, za ku iya amfani da su wato ainihin a bidiyo, ba wai sai a iyakar hoto ba. Za ku iya amfani da waɗannan emojis ɗin a bidiyo. Mun gode da kallon wannan bidiyo. Kada ku manta ku yi subscribe ɗin channel ɗin nan, sannan ku taɓa alamar ƙararrawa kada makamantan bidiyoyin mu irin waɗannan su wuce ku domin shawarwari.